Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da kuma Kuwait. An ɗage janazar jagoran addinin Iran marigayi Ayatollah Khamenei da aka kashe a harin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila. A Najeriya, hukumomi a ƙasar sun dakatar da ziyarar ibada zuwa Isra'ila saboda rikicin Gabas ta Tsakiya.
Irin yanayin da aka samu a Isra'ila, kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne, ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba. In an daɗe ana yin wannan a wasu shekaru.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin Anambra ta fara rage albashin ma'aikatan da suka ki zuwa aiki ranakun Litinin saboda goyon bayan umarnin 'yan awaren IPOB.
Wato batun maganan yanke albashi ya tabbata saboda na ziyarci sakatariya da ke Oka, kuma na dan tsaya haka na dan ji tsegumin da suke yi da yawa a cikin su. An yanke musu kuɗi, wasu 10,000, akwai wanda aka yanke mai ma 30,000. Wasu suna ganin cewa abin da aka yi din yayi daidai, wasu suna ganin cewa abin da aka yi bai daidai ba.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da Kuwait. Sai dai na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar ƙawancen NATO sun kakkaɓo waɗanda ke wucewa ta Siriya da Iraki da kuma wanda ke hanyar zuwa Turkiyya.
Qatar says it was targeted by two ballistic missiles.
Sai dai wakilar BBC ta ce Qatar ta sanar da kakkaɓo makamai masu linzami da ke cin dogon zango biyu, sai dai kuma ɗaya daga ciki ya faɗa sansanin soji da ke Al-Udaid. An kuma kai hari sansanin sojin Amurka a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, amma babu wanda ya jikkata ko hasarar rai. Tuni Amurkar ta rufe ofishin diflomasiyar ta na ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Labanin. Ita ma Kuwait ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wanda Iran ɗin ta harba mata. Hukumomin Iran sun ɗage janazar jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe sakamakon gagarumin cunkoson da ake sa ran za a fuskanta. Sun ce za a sanar da ranar da aka tsaida. Haka kuma mambobin majalisar ƙwararrun Iran sun fara zama domin zaɓar wanda zai jagoranci ƙasar. Sun kuma ce nan ba da jimawa ba za a sanar da wanda zai gaji Ayatollah Khamenei, to amma kuma sun yi gargaɗin ƙasar na tsaka ne da yaƙi.
Iran's leaders, their offices, their security forces are under attack.
Wakilar BBC da ce jagororin Iran da jami'an tsaro na fuskantar hare-hare, to amma a yau sun aike saƙon ci gaba da aiki, ba wai ga janazar Ayatollah kaɗai za a yi ba, har ma da zaɓar wanda zai gaje shi. Isra'ila dai ta yi gargaɗin duk sabon jagoran da zai jagoranci ƙasar wanda kuma zai gaji Alhamna'i, ya kuma ce zai ci gaba da barazana ga ƙasar da Amurka, to babu ɓata lokaci za su murƙushe shi. Rahotanni na cewa an kai wa jirgin yaƙin Iran hari a tekun wato Sri Lanka, lamarin da ya sa ya nutse. Sojin ruwa da na saman Sri Lanka sun yi nasarar kuɓutar da sama da Iraniyawa 30 wanda ke cikin jirgin samfurin Iris Dena, ana kuma neman sama da mutum 100 da ba a san inda suke ba. Tun da fari rahotanni na cewa tankokin mai na can sun cunkushe a mashigar Hormuz sakamakon hana hakan da Iran ta yi.
Masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka harbo mata. Ƙasar Cyprus kuma ta yi maganin wani abin da ake zargi a kusa da sararin samaniyar ta. Yayin da rikicin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hari kan wurare kusan 2,000 a Iran tun bayan fara yaƙin. An ba da rahoton wata gagarumar fashewa a Tehran, inda Isra'ila ta ce ta fara faɗaɗa kai hare-hare a wurare daban-daban. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya da lugudan bama-bamansu na haɗin gwiwa da Isra'ila. Ta ce ta yi raga-raga sosai da na'urorin tsaron sararin samaniyan Iran, kuma ta tarwatsa jiragen ruwan sojan Iran guda 17. Kwamandan babbar cibiyar harkokin sojin Amurka, Admiral Brad Cooper, ya ce Iran ta mayar da martani da makamai masu linzami sama da 500 da jirage marasa matuƙi 2,000.
Yayin da yaƙin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan gwamman cibiyoyin ba da umarnin soja a Tehran.
To a gaishe da Amina Sahalu ɗan tata. To a wani labari mai kama da wannan, hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada da Kiristocin ƙasar ke kaiwa Isra'ila. Hukumomin gwamnatin sun kuma tabbatar da dawo da duk 'yan ƙasar da ke can saboda tseratar da rayukansu. Dakatarwar ta kuma shafi duk ziyarar ibada da hukumomin gwamnati da na masu zaman kansu ke shiryawa. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan rashin arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Jama'a za su tuna da ce a cikin kwanakin nan da sun wuce an lokacin da ake kai hare-hare ɗin nan, akwai Krista daga jihohi daban-daban sun je domin aikin ibada a Urushalima. Kungiya da ka wato ita hukuma da ke lura da sha'anin zuwa ibada ta yi rawan gani, domin da zara ta gane akwai damuwa sai ta yi ƙoƙari ta kikiro dukkan su suna cikin Urushalima, aka dawo da su zuwa Jordan, aka shirya jirgi ya doke su daga Jordan zuwa Turkey, da aka samu jirgi daga Turkey ya kwashe su duka zuwa Lagos, waɗanda kuma sun zama na shiyan arewa sai aka zo da su jiya da safe. Duka kowa ya dawo cikin ƙoshin lafiya, babu wanda ya samu wani cuta, amma dai an yi wannan ne domin a tsare su daga wannan hare-hare da ke tasowa.
To kenan daga yanzu an soke zuwa wannan ziyara na ibada.
A irin yanayin da aka samu a Isra'ila, kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne, ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba. In an daɗe ana yin wannan a wasu shekaru, kuma wannan ba zai zama daban ba. Na yaba wa gwamnati da kuma ita hukuma domin ya nuna cewa sun san abin da ya kamata, sun kuma aikata abin da ya kamata.
To shekarun baya da aka samu irin rikici makamancin wannan, akan sauya ƙasar da ake zuwa irin wannan ibada. Shin a wannan shekarar ma za a hakan, ko kuma dai za a jira wannan ya lafa ne a ci gaba da zuwa Isra'ila ɗin?
Akan je wannan tafiya a batch batch ne. To waɗanda sun je yanzu sun samu kansu cikin wannan hali. In abubuwa sun kwanta, komai ya kwanta, da taimakon Allah za a sake samu yardan gwamnatin Isra'ila domin a ci gaba da tafiya. In kuma ya faru, za a ci gaba da tafiya, domin ni na san na fara zuwa Urushalima tun 1999, kuma na san wasu lokaci akan samu damuwa, ba zai girma kamar wannan ba, amma akwai matakan da akan doka domin a kwantar da abubuwa. In ya gama sai a ci gaba da yin ibada. To mu gwamma mu kare rayukan yan kasan mu, mu tabbata sun dawo gida lafiya, da mu ci gaba ana zaman tsoro ba a san wani hali suke ciki ba. Shi yasa na ce mun yaba wa ita hukuma a ƙarƙashin jagoranci shi Bishop Adegbite da kuma gwamnatin Najeriya, sun doki mataki nan da nan, an tsare yan kasa, an kuma dawo mana da su lafiya.
Na fahimta kenan babu shirin mutane su je wasu ƙasashen inda ma nan ake suma ake da wurin ibada suma.
Sai sai Abubuwa sun kamar Rome, wanda za su je Rome, in kin lura wannan abun yana faruwa ne a Gabas ta Tsakiya, amma idan wanda za su je Rome kawai suna iya zuwa. Ai akwai wani taro da bishops namu sun je wurin yi da Papa Roma cikin kwanakin nan ne sun je, kuma wannan bai shafe shi ba. Wanda ya shafa shine aka doki mataki, amma kasan da bai shafa ba, ba za a shiga hana mutane tafiya ba domin ana rigima a wata kasa.
Reverend Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci kan reshen arewacin Najeriya. To duk dai a kan wannan rikici, amma wannan karo a Ghana, gwamnatin ƙasar ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke Tehran na wani lokaci saboda yadda al'amura ke ci gaba da rincaɓewa a Gabas Tsakiya. Matakin na zuwa ne a yayin da Iran da Isra'ila da Amurka ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare. A cewar ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa, an ɗauki matakin ne a matsayin kandagarki domin tabbatar da tsaron lafiya da rayukan jami'an diflomasiyyar ƙasar da ke Iran. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Hukumomi a Accra cikin wata sanarwa sun nuna cewar Ghana ta yi nasarar kwashe dukkan ma'aikatan diflomasiyarta daga Tehran. Ministan harkokin wajen ya ce sun gudanar da aikin kwashe dukkan ma'aikatan ofishin jakadancin su da ke Iran cikin nasara, kuma jami'an diflomasiyyar Ghana suna cikin ƙoshin lafiya kuma cikin kumari.
Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya kuma nuna cewa an rufe ofishin jakadancin Ghana da ke Tehran sai baba ta gani. Yana mai jaddada cewa kare ma'aikatan Ghana wani muhimmin al'amari ne da gwamnati ke baiwa fifiko dangane da rikicin da ke faruwa. Ministan ya ce karewa da tsaron lafiya da jin daɗin al'ummar Ghana su ne manyan abubuwan da ke gabansu a wannan lokaci mai cike da tashin hankali. Baya ga rufe ofishin jakadancinta na Tehran, Ghana ta kuma shawarci 'yan ƙasarta da su guji tafiye-tafiyen da bai zama dole ba zuwa yankunan Gabas ta Tsakiya, sannan su ci gaba da tuntuɓar ofishin jakadancin Ghana a yankin. Ghana ta kwashe tsawon gwamman shekaru tana hulɗar diplomasiya da Iran, amma hukumomi sun ce matakan da ake ɗauka a yanzu na wucin gadi ne kawai, kuma sun dogara ne bisa la'akari da halin tsaro. Gwamnatocin Afirka sun shiga sahun masu kira da a yi taka tsantsan sannan a baiwa diplomasiya dama bayan rincaɓewar rikici a Gabas ta Tsakiya, suna gargaɗin kan yiwuwar illa ga tattalin arziki da tsaron yankin.
To a gaishe da Amina Sahalu ɗan tata. Firaministan Habasha ya zargi hukumomi a yankin arewacin Tigray da shiryawa yin yaƙi. Abiy Ahmed ya ce ƙungiyar TPLF na karkatar da kuɗaɗen gwamnati domin taimakawa dakarunta. Ya gargaɗin cewa duk wani tashin hankali da za a samu a yanzu zai fi yaƙin basasar da aka yi a bayan muni, wanda sanadiyar mutuwar mutum fiye da 500,000. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zarge-zargen da Firaministan Habasha ya yi sun ƙara fitowa ƙarara a cikin haske da irin ƙamarin launin zaman doya da manjar da ke gudana tsakanin ƙasar ta Habasha da kuma yankin Tigray. Abiy Ahmed ya zargi hukumomin yankin na Tigray da karkata akalan makudan kuɗi da aka keɓe domin bunƙasa rayuwar al'ummar yankin, ciki har da wasu kuɗi daga safara da cinikin zinariya da aka yi amfani da su wajen sayan makamai don yaƙi. Ya jaddada cewa gwamnatin Habasha ba ta buƙatar sake tsunduma a cikin wani sabon yaƙin basasa kuma, to sai dai ƙungiyar Tigray People Liberation Front ko kuma Front de la Liberation du Peuple Tigray na harzuka lamurra ganin yanayin da ake ciki. Ƙungiyar kuma na zargin gwamnatin tarayya da tura dakaru a kusa da iyakokin Tigray a matsayin wani shiri na ko ta kwana domin ƙaddamar da wani sabon yaƙi a koda yaushe. Masu nazari kan lamuran yau da kullum a yankin na ganin cewa yarjejeniyoyin da suka kawo tsagaita wuta da samar da kware-kware zaman lafiya a yankin na shekaru 4 da suka gabata sun kasance a yanzu da burbushin tsambare a cikinsu, abin da ke nuna hatsari da raunin dangwamamman zaman lafiya a yankin arewacin Habasha kacokam. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ki gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. To idan muka sake komawa Najeriya, cibiyar binciken abinci mai gina jiki ta Jami'ar Jihar Kaduna ta ƙaddamar da wani nau'in abinci mai gina jiki da cibiyar ta ƙirƙiro don yara masu fama da tamowa a yau. Hakan na zuwa ne a yayin da alkalma ke nuna cewa kusan kashi 35 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a Najeriya na fama da ƙarancin abinci, kuma miliyan 2 daga cikinsu na fuskantar matsananciyar tamowa sakamakon talauci da tashe-tashen hankula ke haddasawa. Dr. Hauwa Bako ita ce shugabar wannan cibiyar, ta kuma yi wa Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani.
Nan arewacin Najeriya da ko daga ƙasashe waɗanda suke ci gaba, ba waɗanda sun riga sun ci gaba ba. Muna facing wannan high rate na malnutrition. Sannan mukan samu agaji daga ƙasashen waje, suna kawo mana wanda ake kiran shi ready to use therapeutic food. Wannan tamowan zaka gani agajin ba koyaushe ake samun shi ba. To shi ya sanya muka gani ya kamata a ce mu a nan ƙasashenmu da muke fama da wannan tamowan cikin yara, rashin abinci mai gina jiki ko a ce yunwa daga watan da aka haifi.